A cikin wasu rahotanni wanda rundunar dakarun sojin IDF a ƙasar Isra'ila suka wallafa, sun tabbatar da cewa wani sojin ƙasar Isra'ila ya gamu da raunin harbin bindiga a cikin yankin kudancin Gaza, inda aka bayyana yankin da yankin Ridwan, yayin da wani maharbin ɓoye ya harbi sojan da bindiga. Lamarin da ya faru ne a lokacin da sojin na IDF ke gabatar da sumame a cikin gidaje da ke rukunin cikin unguwar, yayin da izuwa yanzu ake jinyar sojan da ya gamu da mummunan harin. To amma a cikin wani al'amari daban fa, wani babban abin tashin hankali ya wakana wanda ya jawo martani da suka a kafafen sada zumunta, yayin da wani sojan ƙasar ta Isra'ila ya yi hira da kafar Morgan, wani sojan da aka aina sunansa da Anthony. Sojan ya tona wani mummunan asiri wanda ƙasar ta Isra'ila take jimawa tana ɓoyewa. Sau da dama dai ƙasashen sun sha sukar akan lamirin da hukumomin lafiya na Gaza ke fitarwa akan adadin mutanen da suka mutu a kowace rana, yayin da suka kasance suna suka suna ayyana abin a matsayin wani furofaganda. Sai ga sojan da aka ayyana sunansa Benjamin Anthony a yau ya fasa wani babban kwai wanda ya tayar da hankali musamman ƙasashen duniya masu sukan lamirin ayyukan da ƙasar Isra'ila ke gudanarwa a yankunan na Gaza. Sojan mai suna Benjamin Anthony ya bayyana cewa sun kashe akalla mutum 30,000 a cikin yankunan Gaza. Sai dai sojan ya ayyana cewa sun kashe mayaƙan ƙungiyar Hamas a matsayin fararen hula. Gaskiyar abin da rahoton yake nufi shine sojan ya ayyana cewa akan kowane sojan ƙungiyar Hamas da suke nema ba samu ba, suna kashe fararen hula biyu, wanda ya ayyana adadin fararen hulan da suka kashe da zuwa mutum 30,000 a wannan rana, wanda yake alamcewa akalla mutum 90,000 sai sun na ƙasar Isra'ila suka kashe a yankunan Gaza. Wannan ya kasance babban abin tada hankali kuma rahoto mafi girma fiye da adadin da hukumomin lafiya na yankunan Gaza suka sha ayyanawa, wanda suka ayyana lissafin cewa zuwa yanzu an kashe mutum 65,000. To lissafin ba haka yake ba. Sojan na ƙasar Isra'ila ya tabbatar da cewa adadin waɗanda suka rasa ransa a Gaza sun kai mutum 90,000, wato dukkan a cikin adadin sojan Hamas da suke nema guda ɗaya sai kashe fararen hula mutum biyu, wanda suka ayyana adadin fararen hulan da suka kashe zuwa mutum 30,000, wato biyu sau 30,000, akalla mutum 90,000 ake magana waɗanda suka rasa ransu a yankunan nazirin Gaza. An tabbatar da cewa rahoton sojan ya kasance babban abin hatsaniya wanda ya tada kura a social media, wato kafofin watsa labarai, wanda ya bayyana adadin gaskiyar abubuwan da hukumomin cikin gida na ƙasar Isra'ila ke ci gaba da ɓoyewa a kowace rana. An sha zargin sojin na ƙasar Isra'ila a yawancin lokuta idan suka gabatar da sumame ko kuma suka gabatar da bincike a wasu eriyoyin da cikin Gaza, sukan haƙa rami ta hanyar amfani da motocin da nasu tare da binne wasu daga cikin sassan jikuna da ba sa so a fahimci cewa sun gabatar da ayyuka a kansu a cikin yankunan. To sai dai ya kasance a cikin wasu rahotanni da Majalisar Ɗinkin Duniya tare da Ƙungiyar Lafiya ta Duniya WHO suka shananatawa cewa bayanan da hukumomin lafiya da na agaji ke fitarwa a kai a yankunan Gaza na adadin waɗanda suka rasa rayuwarsu a cikin hare-haren da ƙasar Isra'ila ke kaddamarwa, rahoton ya kasance mai sahihanci kuma ya kasance bayanai ne na gaskiya, yayin da ƙungiyar da kafar yaɗa labaran Isra'ila da gwamnatin ƙasar mulkin sojan suka sha nana ta cewa adadin waɗanda ake wallafa cewa sun rasa rayukansu ya kasance adadi ne na ƙarya domin ganin an tada hankali da shafa sojin ƙasar ta Isra'ila kashin kaza.